Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da mutuwar mutum 18 waɗanda sun haɗa da yara ƙanana da tsofaffi da ma wasunsu yayin wani turmutsitsi na hawa jirgin ƙasa a ƙasar Indiya. Abu ne a ɗabi'a da an sani galibi idan aka ce ana wahalar abin hawa, to fa kowa na nema wa kansa mafita ne ta hanyar yin amfani da ƙarfinsa ko gudunsa ko kuɗinsa domin ya ga ya je inda zai je. Wanda yake da kuɗi yana iya hawa abin hawa mai tsada don ya kaucewa irin wannan turmutsi, haka turmutsitsi. Haka zalika wani yana iya ainihin wato yin amfani da ƙarfi wajen ya gwada wato ƙwanjinsa wajen shiga cikin turereniya don ya ga ya hau mota wacce ta zo ko wannan abin hawa. Yayin da wani kuma zai amfani da gudu ne idan aka ce abin hawa ya taho, zai ruga a guje ya je ya tari wannan abin hawa. To duk inda aka ce haka ta faru, to galibi akan sami abubuwa suna faruwa, ko dai a ji rauni ko ma in abin ya yawa ta kai ga an rasa rai. An ce duka wannan mace-mace an yi su ne, ko mu ce shi kansa turmutsitsin an yi shi ne cikin minti 30 kacal, inda cikin akalla minti 10 sama da mutum 10 suka mutu, inda aka ce mutum 18 ne suka rasu. An ce abin da ya haddasa wannan turmutsitsi shine jinkirin zuwan jiragen ƙasa waɗanda za su ɗebi mutane guda biyu, idan wannan ya je ya dawo, wannan zai je ya dawo. To garin wannan wato rashin zuwan jiragen akan kare ne yasa jama'a suka ta taruwa, wasu sun zo ba su tashi ba, wasu sun kuma zuwa ba su tashi ba, da haka sai suka yi yawan da ya wuce ɗabi'a, ya wuce ƙa'ida. Yayin da jirgi ya zo sai kuma aka tafi da gudu kamar da ɗabi'ar mutane take, kowa yana ƙoƙarin hawa, wanda wannan ba ɗabi'a ce ba asali mai kyau. To amma dai in aka ce an yawa kowa kawai kansa yake bi wa babu maganar doka, to garin haka ne aka sami wannan
Musamman kasancewar mafi yawan waɗanda abin ya ratsa da su mutane ne da suke ƙoƙarin tafiya bikin Maha Kumbh Mela. Maha Kumbh Mela wani biki ne na musamman da mabiya addinin Hindu suke gabatarwa duk bayan shekaru 12.
Suna zuwa wato garuruwa ne mabambanta wanda sun haɗa da wannan garin da abin ya faru, inda jirgin zai nufata ya faru, garin Prayagraj, sai wani gari mai suna Haridwar, sai Ujjain da Nashik. Duka waɗannan garuruwa idan aka je akwai bakin tafki a nan gurin suke, akwai wani tafki da suke suna Ganga da wani tafki mai suna Shifra da kogin Godavari ko Godavari, ina faɗi sunan daidai. Duka waɗannan bakin tafkuna, tekuna a nan ne suke zuwa a yi gangami, miliyoyin mutane za su zo su shiga ciki su yi wanka, su zo suna ɗibar waɗansu abubuwa haka suna sheƙawa kamar yadda wasu bidiyoyi suka nuna, duk a cewar su fa da nufin neman albarka. Duk wanda ya haka sun ce za a wanke zunubansa, sannan kuma zai sami albarka, al'amuransa za su daidaita. Kai ko duk wanda ya ji wannan garaɓasa, kai ko dole zai so ya je, musamman an ce sai bayan shekara 12 ake aiwatarwa. Yaron da aka haifa zai je ya taso yana shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ya ji labarin wannan a guri. Bai taɓa zuwa ba ko sai dai je buɗe ido, amma bai taɓa ganin bikin ba. Wala Allah yana cika ɗan shekara 15 za a ce za a gabatar da wannan ɗan shekara 12, afwan ɗazuna ƙetare lissafin, yana da shekara 9 zuwa 10, daga sanda ya cika 11 zai ke murna cewa baɗi in an zo za a je wannan biki da ni. To wala Allah wannan yana cikin dalilan da suka sa abin ya ritsa da yara ƙanana, domin akwai waɗanda ba su taɓa zuwa ba sai wannan lokacin, sai kuma wanda shi kuma ya haura wannan shekarun, ko da tsoho ne ko ma waye, shekara 12 ba wasa ba ce, an daɗe ba je ba. To dole wannan zai janyo jama'a za su yi gangami, yawan zai wuce tunani, za su nufaci wannan waje. Wannan yana cikin dalilan da suka sa aka samu wannan hatsari, waɗannan adadi na mutane suka mutu. Yana da kyau mu kalli, na farko dai yana da kyau mu kalli wani ɓangare ne yadda wannan turmutsitsi ya kasance, tare da yadda aka sami asarar rayuka game da ƙauracewa nuna abin da zai iya zama kamar wato nuna abu ne mai tashin hankali. Haka zalika za mu biyo baya da wani ɓangare na yadda suke gabatar da wannan addini nasu, mu ga abubuwan ban mamaki na mabiya addinin Hindu. Wannan ita ce tashar jirgin ƙasa. Muna iya ganin dandazon mutane, kowa ya tafi yana niyyar hawa wannan jirgi. Ba shakka wannan yawan bayan da za a ce kowa ya samu waje. To inda ƙofa ta wuce fa nan mutane sai ta ƙoƙari kowa ya samu ƙofa. To garin haka ne aka sami wato wannan asarar rayuka. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama. Haka zalika yana da muhimmanci a ce mun ga yadda suke gabatar da wannan addini domin mu ƙara godewa ni'imar Allah akan mu bisa ni'imar addinin musulunci. Muna iya hangen dandazon mutane ta ɗauka sama a bakin wannan tafki. Ku duba waɗannan jama'a, dukkan waɗannan mutanen mabiya wannan addini ne na Hindu sun halarci wannan waje, duka kowa wanka yake so ya a tafkin.
Hakika ba iya hawa jirgin ƙasa ba, wajen shiga wajen ibadan ma, wajen shiga ruwan ayi wanka, nan ma abubuwa suna iya faruwa. Ku duba yadda suke wanka a cikin wannan guri, datti da ƙazanta, komai ka ji wari kwa a wannan waje. Kowa zai shiga da dattinsa ya wanka, duk fa a cewarsu da nufin neman albarka ko kuma neman wanke musu zunubai.
Bharat की इस जगह में करोड़ों लोग दुनिया के कोने कोने से।
Ku duba yadda mutane ke da fifi, wasu ma akan motoci, yayin da tsofaffi da yara duka suke halartar wannan waje. Kun gani har da yara a saman kafaɗu, wanda aka yake nuna maka sun ɗauki abin da muhimmanci sama da yadda kake zato. Dan wasu ne daga cikin su ke gabatar da nasu wankan a cikin wannan tafki kamar yadda kuke gani. Kuna iya ganin jiragen ruwa masu yawa waɗanda suke jigilar mutane daga bakin wannan teku zuwa wani, domin mayar da mutane su hau motoci da jiragen ƙasa don su koma ƙasashe ko mu ce biranensu daga wuraren da suka taho. Wannan shi suke kira da suna Maha Kumbh Mela, biki ne na musamman da suke gudanarwa duk bayan shekaru 12.
To in masu kallo, alam rahama, a hakika duk mai hankali musulmi wanda ya kalli wannan babu abin da zai ƙara sai godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bashi addini tsarkakakke. Idan muka duba duka ayyukan da waɗannan mutane suke yi, babu wani abu da ya kama da ibada. In ka ɗauke kamar ɗaga hannu da suke suna wani abu kamar addu'a, duk abin da suke wasanni ne da wargi, amma kuma an shigo musu da shi da sunan addini. Duk lokacin da wani addini ya nisa da addinin da Allah ya saukar daga sama, za ga ya fi kama da shiririta. Duk sanda addini ya fi kusa da addinin da Allah ya saukar, za ga ya fi kusa da hankali. Misali, in ka ɗauko Kiristanci, duk da an ɓata shi an saka abubuwa da yawa a ciki, to amma ibadar Kirista ta fi kyau sama da ta waɗannan. Za ga sun fi yin abu na kusa da hankali, sun fi nisa da kwashe-kwashe sama da na waɗannan. Haka zalika wannan abin da ya shafa aikace kenan. Duk da yake su ma in ka ɗauko rawa da suke a coci, za ka ga cewa shirme ne tsagwaro. To amma irin wannan kwashe-kwashen da abubuwan da kaga, za ka ga sun fi kama da hauka da taɓin hankali. Ba shakka babu shi, ba za ka Kiristoci ya yawaita a cikinsu ba, saboda sun fi kusa da mai addinin da Allah ya saukar, sai dai sun gurɓata, sun jirkita, sun shigar da ƙaryayyaki a ciki. Idan ka dawo addinin Musulunci, ka duba sallar musulmai, yadda suke sallah biyar a rana a tsanake, suke azumi, da yadda idan ƙaramar sallah ta zo za a haɗa cikin natsuwa, a yi wanka, a sa fararen sa kaya masu tsafta, a feshe jiki da turare, a tafi filin idi, a je a zauna ana sauraron huɗuba a nutse cikin kwanciyar hankali. Ka auna da wannan shiriri ta ka gani, ka auna da wancan da wancan, ka ga wanne ne fi kama da abin da yake daidai da hankali. Ƙarshe liman ya zo ya huɗuba, sannan a yi sallah, sannan musulmi su tafi su ci gaba da gabatar da bukukuwan su da murnar sallar su a cikin gidajen su, yi ziyarce-ziyarce, su ciyar da abinci ga talakawa. In ka duba wannan, za ka cewa da bambanci da irin waɗannan abubuwan na kwashe-kwashe na wasu addinan. Haka zalika in ka duba aikin hajji, yanda musulmi za su zo guraren bauta, ko ina in ka je zikiri ne da hailala da tasbihi da ruku'i da sujjada. Wannan yana tabbatar mana cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya, shine addinin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba shi da mai shiryawa. Sannan duk waccan ibada fa da suke, wancan wahalhalun da suke sha, ba fa ubangijin da ya halicce su suke ba, suna wa gunki ne. Wani abu ne gunki wanda su suka sassaka da hannunsu, kuma amma suke ikirarin cewa zai amfanar da su, zai ba su albarka, kamar da suke wannan wanka a wannan tafki. Da zaka bincika, da zaka samu tekun yana da wani tarihi na wasu ƙaryayyaki da aka saka.
Shi yasa mun taɓa gabatar muku da na bidiyo a India wanda har ɓera akwai masu bauta maza ga mutane suna bautar ɓera, mutum ya sunkuya wa ɓera sujada, da masu bautar al'aura, da masu bautar shanu, da gashi nan dai abubuwa na kwashe-kwashe duka, duk dan kasancewa waɗannan mutanen duk da yawan su kowa da hankali a cikin kansa, amma kuma Allah ya doɗe basirarsu saboda ya ɓatar da su. Kai da ka gane musulunci ni'imar Allah ce akan ka, wata soyayya ta musamman ake ma, sai ka riƙe addinin da muhimmanci. Domin ka duba waɗannan jama'a mai yawan gaske, duka da za su mutu akan haka, wani su bai musulunta ba, an san ina ne makomarsu da ya billah. To kaga yawan wannan yana nuna cewa mafi yawan mutanen da suke rayuwa a wannan duniyar can ne, kamar da Allah ya ce mafi yawan mutane yan wuta ne. Kai din da Allah ya kake musulmi ba wayanka ba ne ba, ni'imar Allah ce, rahamarsa ce, sai ka ci gaba da godewa Allah bisa ni'imar musulunci. Menene hakikanin godiya ga ni'imar musulunci? Shine bin karantarwa addinin, ta yadda duk inda ka je zaka bambanta da wanda ba musulmi ba. Amma kana addinin musulunci, kana da'awar musulunci, amma kuma ta ko ina ka saba musulunci, to baka godewa Allah bisa ni'imar da Allah ya maka ba. Kamar mutum ne a ce yana da tarin kuɗi amma baya kashe kuɗin, zai zauna da yunwa, ya zauna da kishirwa, ya riƙa yawo da tsumma a jikinsa, ya ƙi hawa abin hawa, ya riƙa tafiya a ƙasa, ya ƙi dukkan abin da ya kamata ya yi na more rayuwa bayan yana da kuɗin da zai more rayuwarsa. To haka kuɗin ba su yi masa wani amfani ba, kuma za a ce bai gode, bai ɗauki abin da ya samu na dukiya a matsayin ni'ima ba. To kaga kenan ubangijin da ya baka ni'ima ta addinin musulunci kuma ka ƙi musuluncin aikace sai dai a baki, wannan yana nufin baka gode masa ba. To yau da gobe idan Allah ya so sai ya jarrabe ka da ayyukan da ƙarshe mutum zai tafi wuta ko ma ƙarshe ya mutu ba musulmi ba. Da haka musulmi mu riƙe addinin mu, mu ƙara godewa Allah subhanahu wataala. Duka waɗannan mutane wasu su masu kuɗi ne, sun riƙe mukamai, komai na duniya sun samu, suna da kowace irin ƙwarewa ta rayuwa, amma ɓangaren addini ne suka kasa ganewa za su bautawa, suka je suka sassaƙi gunki suke bauta masa, kuma suke tahowa daga jihohi har ake rasa rayuka saboda neman tabarruki da wannan gunki wanda suka sassaƙa da hannunsu. Wannan mai Bahaushe yake cewa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.